Voice of Sadi.
Sadi ce. Kamar kullum, a yau ma ina ɗauke da wata tatsuniya ta musamman wadda na zaƙulo ɗaya daga cikin masu yawan bibiyata, tana min like, sharing da kuma comment. To a yau ina ɗauke da tatsuniyar Zara Zara. Idan Zara Zara tana kusa, sai ta saurara da kyau domin jin abin da tatsuniyarta ta ƙunsa. A wani gari a cikin ƙauyen Kano mai suna Ɗandalama, an yi wani mutum mai suna Malam Yusuf. Malam Yusuf yana da iyalai guda biyu, wato matansa biyu kenan. Sannan yana da 'ya'ya guda biyu. Uwar gidansa mai suna Lami ita ce babba, kuma ita ce take da ɗa namiji, wanda sai da ya shekara 10 ba tare da Malam Yusuf ya ƙara aure ba. A bayan hakan ne ya auro matarsa mai suna Maimuna. Maimuna ta haifi 'yarta mace mai suna Zara. Zara ta kasance kyakkyawar yarinya tun daga haihuwarta. Tana da kwarjini a idon duk wanda ya kalle ta. Zara tana da shiga ran mutane, duk wanda ya kalle ta sai ya ji ina ma a ce 'yarsa ce. Wannan kyawu da Allah ya yi wa Zara tun a jarirantaka sai ya haddasa tsanarta a cikin zuciyar Lami. Lami tana matuƙar baƙin ciki ta buɗe ido ta kalli Zara. Haka tana matuƙar baƙin ciki ta ga Maimuna da kuma 'yar tata. Malam Yusuf yana ƙoƙari domin ganin ya haɗa kan iyalansa, amma kullum Lami ba ta da burin da ya wuce ta tada tashin hankali da fitina a cikin wannan gida. Ita kuwa Maimuna ba ta kula abin da duk Lami za ta yi. Duk lokacin da ta tashi rigimarta, to sai dai ta bi ta da ido kawai, ta shige ɗaki ta ƙyale ta tana surutunta. Ɗan gidan Lami mai suna Nuhu yana da mugun taurin kai ga son fitina shi ma. Yadda ya kwaso kaf halayen mahaifiyarsa, wannan abin ne yake sa mahaifinsa yake jin rashin daɗi a cikin zuciyarsa. Domin mahaifiyarsa Lami ta gagari kowa a gidan, har ta kai ga shi kansa Malam Yusuf ya zuba mata ido kawai yana kallon ta. Dukkanin abin da ta ce sai dai kawai ya kalle ta ya mata addu'a Allah ya shirye ta, saboda ya kasa gane yadda zai shawo kan matsalar Lami ta daina rigima da Maimuna. Maimuna kuwa tana da haƙuri da tawakkali ga dogaro ga Allah. Kullum ba ta da abin da ya wuce ta yi ibada ta kuma roƙi Ubangiji ya yaye mata damuwarta. Kullum tana nema wa gidanta zaman lafiya da mijinta da kuma abokiyar zamanta. Wasa-wasa Zara ta girma har ta kai matakin shiga makaranta. Haka kullum idan aka tura ta makaranta, wanta Nuhu zai bi ta ya doke ta a hanya, ya sa ta kuka, wani zubin ma ya koro ta ya hana ta zuwa makaranta. Mamanta tana fama da wannan matsalar, abin yana damunta, don wasu lokutan sai dai da kanta ta je ta kai ta makarantar ta dawo da ita idan lokacin dawowa ya yi. Ita ko Lami kullum tana zuga Nuhu akan kada ya karatu domin ba shi da wani amfani, ballantana a ce zai amfanar da shi a gaba. Nuhu ya ɗauki wannan huɗuba sosai ta mamansa, kuma kullum baya zuwa makaranta. Duk inda ka ga Nuhu, to inda ake wasan banza ne da wani aikin da ba zai amfani mutum ba. A hankali Zara ta dinga girma har ta gama firamare ɗinta, kuma tana zuwa makarantar ta Islamiyya inda take ɗaukar karatun addini. Zara tana da matuƙar ƙoƙari sosai a makaranta. Duk wanda yake a unguwarsu da makarantarsu ya san Zara a fannin ƙoƙari. Haka Malam Yusuf ya ta ɗawainiya da fafutuka domin ganin ya biya mata kuɗin makaranta mai kyau ta yi a cikin wannan gari nasu. Mahaifiyarta Maimuna kullum tana mata tilawa da ƙari a karatuttukanta, domin ita ma ta yi karatu ba kamar Lami ba da bata san komai ba sai talla. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora a Voice of Sadi. Ku yi min sharing da comment da kuma liking. Ina godiya. A lokacin da Zara ta girma ta zama budurwa shekara 16, Lokacin ta kammala secondary school ɗinta cikin nasara da tarin kyaututtuka, inda wannan abu ya ƙara ɗugunzuma zuciyar Lami, hankalinta ya yi matuƙar tashi da ganin irin kyaututtukan da yarinyar ta samu. Ga yabo mai tarin yawa da mutane suke yi mata. Lallai zuciyarta tana sosuwa, tana jin baƙin ciki kamar ta kashe Zara da mahaifiyarta. Sannan tana jin zafin irin yadda mutane suke aibata Nuhu, domin Nuhu ba shi da aikin da ya wuce shaye-shaye da kuma bin yara yana doke su a unguwa. Duk wanda ya nemi kazarsa ya rasa, to Nuhu ya sace ta. Haka 'yar akuyarka idan ka rasa, to Nuhu shi ne ya ɗauke ta. Wannan abu yana sa mutanen gari suna yi masa Allah wadai, koyaushe cikin kawo ƙararsa ake. Amma Lami sai ta yi ta masifa tana goyon bayansa, tana cewa sharri aka yi masa. Shi ko Nuhu hakan yakan sa ya ji daɗi idan ya je ya kashe, idan ya je ya saida abin da ya sata, sai ya zo kuɗin su raba shi da mahaifiyarsa. Suna jin daɗinsu cikin alfahari. Koyaushe Maimuna takan mata nasiha akan ta tarbiyyantar da ɗanta da tarbiyyar da ta dace, amma sai ta hau zage-zage, tana cewa an tsani ɗanta shi yasa ake mai duk abin da ake masa. Hakan zai sa sai ta kama bakinta ta yi shiru ta shige ɗaki. Zara ta kai matakin samari suna zuwa wajenta zance, amma duk lokacin da wani ya zo neman aurenta, sai Nuhu ya fita ya je ya ce ai 'yar iska ce, ya aibata ta, ya ta faɗar maganganun banza a kanta. Wani idan ya ɗauka shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wasu kuwa da ke sun san ƙarya ne, to sai dai su ci gaba da zuwa suna kallon sa a maƙaryaci. Amma hakan ba zai sa ya ƙyale su ba. Haka zai ta bin su da zantuttukan banza, su ma ya yi ta zagin su idan suka ƙi ɗaukar abin da yake faɗa. Zara tana jin takaici da baƙin cikin abin da ɗan uwanta yake mata, amma kullum tana bin sa sau da ƙafa a matsayin shi na yayanta. Ba ta damuwa sosai da rama abin da yake mata. Koyaushe sai dai idan abin ya dame ta, ta shiga ɗaki ta yi wa mahaifiyarta Maimuna kuka. Islamiyarsu suka yi saukar Alkur'ani mai girma, inda aka ba ta kyaututtuka masu tarin yawa. A lokacin ne aka ce za a yi gasar musabaƙa a wannan gari na Kano. A lokacin ne aka tara makarantu da yawa, inda Zara ita ce kan gaba da aka zaɓa a cikin makarantarsu. An yi musabaƙa cikin nasara, kowane ɗalibi ya nuna hazaƙarsa da kuma ƙwarewarsa da kuma bajinta a kan Alkur'ani. An yi taro sosai kuma an ci an sha, sannan an yi karatuttuka sosai da sosai. Zara ita ce kaf ta zo na ɗaya a cikin garin Kano, wanda ta ɗauki kyaututtuka masu girma, inda a nan Allah ya yi mata tukuici da kyautar kujerar Makka har guda uku, inda wani ya tashi cikin bajinta da alfahari da Zara da abin da take yi na karatu. Ya kirawo ta ita da iyayenta, inda ya yi alƙawarin ba su kujerar umara da ita da mahaifanta. Wannan abu ya girgiza kowa a wajen saboda farin ciki. An yi mata murna sosai, inda wani kuma ya tashi ya ce ya mata kyautar gida su zauna ita da iyayenta. Haka mutane suka dinga musu kyaututtuka na alkhairi. Taro ya tashi cikin nasara. Zara sun dawo gida ana ta zuwa ana taya su murna ita da iyayenta. Yayin da Lami wannan abu ya tsaya mata, baƙin ciki sosai ya kama ta, sannan ta yi nadama, ta fara ji a ranta lallai ta cuci kanta da ta sa ɗanta ya zama ɗan iska ba abin kwatance a makaranta ba. Ga shi ta hana shi zuwa makaranta, shi bai yi karatun ba, sannan bai zama mutumin kirki ba. Ba shi da aikin yi da ya wuce shaye-shaye da sace-sace. Yanzu abin har ta kai ga idan ya yi shaye-shayensa ya zo ya bugu, a kanta zai ƙare, ya dake ta kuma ya zage ta. Ta yi ta yi ta raba shi da wannan ɗabi'a, amma abin ya ci tura saboda ya zama jikinsa, domin tun yana yaro ba ta hana shi ba. Malam Yusuf ya yi matuƙar farin ciki da abin da ‘yarsa Zara ta zama. Zara ta zama abar kwatance a cikin ƙauyensu, kowa yana matuƙar alfahari da ita. Sun je sun yi umararsu cikin nasara ita da mahaifiyarta da kuma mahaifinta, inda Lami ta fara nadama sosai kuma ta zo ta nemi gafarar Maimuna akan abin da ta dinga yi mata. Sannan ta roƙi Zara da ta yafe mata ita ma bisa tsangwamar da ta nuna mata.
Sannan ta roƙi yafiyar mijinta Malam Yusuf akan shi ma ya yafe mata akan abin da ta dinga yi masa. Sannan ta yi alƙawarin za ta zama mutuniyar kirki kuma su zauna lafiya da mahaifiyar Zara. Shi ma Nuhu ya yi nadama akan abin da ya yi wa ƙanwar tasa. Ya zo ya nemi yafiyar Zara akan ta yafe masa da abin da ya dinga yi mata. Zara ta ce ta yafe masa, sannan kuma ta ci gaba da zumunci da shi kamar yadda ta saba. Ba ta ɗauke shi a matsayin abokin gaba ba kamar yadda ya ɗauke ta shi ma a baya. A yanzu gidan Malam Yusuf ya zauna lafiya, inda kowa yake matuƙar alfahari da Zara. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata, sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na, to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai da liking da kuma comment. Domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na har ku same su da zarar na ɗora.